Labari Shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba Su da Laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Gwaggo ke ci gaba da ba Khadija labari. Ta ci gaba da gaya mini irin ƙoƙarin da aka sha faman yi da taimakon da aka yi ta nemar wa Antifati don ta haihu, amma abin ya ci tura. Oya, hirar ya isa haka, sai ki tashi ki sake tattaka ƙafarki. Mu'azzam ya katse hirar. Na tabbatar dan ya ga ina hawaye ne, baya son damuwata, baya son ko kaɗan ya ga na shiga wani hali. Abubuwa da dama da yake kwatanta mini na kulawa da tausayawa suka sa na ji kullum yana sake samun matsayi cikin zuciyata. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Shi ya riƙe ni da kansa a hankali cikin kulawa na rinƙa takawa har sai da na gaji, sannan ya ƙyale ni na zauna. Sai na ji ƙafar ta sake warwarewa fiye da ɗazun. Cikin satin nan aka sallame ni daga asibiti, babu wanda ya tambaye ni inda za a wuce da ni daga asibitin. Kai tsaye gidan su Mu'azzam aka wuce da ni. Abin da ya sake ɗaure mini kai ma shine, me yasa su mama ba za su tuhume ni labarin gidanmu ba? Ai dai kowane ɗa da aka gani yana da gidansu. Sai dai idan zatona ne ya zama gaskiya. Tabbas akwai wata a ƙasa, su mama sun san komai a kaina, shiru kawai suka yi mini. Ni da mama da gwaggo ne a baya, Khalid ke jan motar, Mu'azzam kuma yana gefensa. Hirarsu kawai suke ta yi, kowa yana ta faɗin albarkacin bakinsa. Ni kuwa na yi shiru kamar ruwa ya cinye ni. Sai da Khalid ya ce, "Khadija, barci kike yi ne?" Gwaggo ta ce, "Ka ji ɗan neman magana, to idan ta biyu ita ba irin ka ba ne mai surutun tsiya." Mama kuma ta kalle ni fuskar ta a sake ta ce da ni, "Mama ta yaya dai, akwai wata damuwa ce?" Na girgiza mata kai, "Babu komai mama." Da isar mu bakin wani katafaren gida, mai gadi ya tashi da saurinsa ya buɗe mana wagegen gate ɗin gidan. Muka shiga. Kirari kawai nake yi wa Ubangiji mahalicci, saboda na san duk wani arziki shi yake ba da shi, duk wata falala tasa ce, duk wata baiwa daga gare shi take. Ganin wannan gidan na su Mu'azzam ya sa na sake jinjina musu su da iyalansu, domin duniya ba ta rufe musu ido ba, ta sanya musu girman kai da wulaƙanci ma wani. Mutane ne masu halin dattako da sanin darajar ɗan adam. Sati na kusan 4 da su a zaman asibitin da na yi. Tabbas idan da suna da mugun hali ko yaya ne ne da sun gwada na gani. Sati 4 ba kwana 4 ba ne, ai ko awa 4 kacal ka yi da wani za ka gane halinsa. Kyawawan falo biyu muka wuce, a cikin na uku muka tsaya. Kowa ya nemi waje ya zauna, mama ta ɗauki remote ɗin AC ta ƙara sanyinsa. Ta dawo ta zauna ta ce da ni, "Mama na, bari na haɗa miki ruwa mai zafi ki wanke jikinki ko?" Na yi murmushi na ce da ita, "To mama, na gode." Ta ce, "Har tausayinki nake ji, rabbanki da ki wani cikakken wanka hakkin manta, ko yaya za ki rinƙa jin jikinki?" Ni dai murmushi na sake yi kawai, duk jikina ne ya gama yin la'asar. Cikin ɗakinta ta shiga da ni ta haɗa mini ruwan wanka cikin banɗakinta, ta dawo ta ce da ni, "To, ta so mu je ki wanka mamana." Na bi ta a baya har cikin banɗakin ta ce da ni, "Da za ki tsaya ma ni da kaina zan dirje ki tas mamana, to na san kunya za ki ji ko?"
Na sunkuyar da kaina ina murmushi, ita ma sai murmushi, sannan ta fito ta janyo mini ƙofa ta rufe. Ni dai na daɗe a tsaye kafin na shiga bahon wankan na fara yi. Na rasa ma tunanin me nake yi. Na shiga ruwa na ɗauki soso da sabulu na soma dirzar jikina. Kusan kashi huɗu ina sake ruwa ina sake dirje jikina, na ɗauraye haka ma na yi wa gashin kaina. Sai da na ji na yi daidai, jikina ya yi wasai tukuna, sannan na ɗauro alwalata. Ina tsaye a tsakiyar banɗakin, daga ni sai tawul iyakacin gwiwana. Kunya ya hana ni fitowa. Mama ta zo bakin ƙofar banɗakin tana yi mini magana. "Khadija, kin gama ne?" "Eh, na gama mama," na amsa mata daga ciki. Ta ce, "To ki fito ki shirya, ga Anti Fati can ma ta zo tana tambayar ki." Na ce da ita, "To mama." Haka na daure dai na buɗe ƙofar banɗakin na fito. Ta nuna mini kujerar madubi, "Ki zauna ki yi kwalliyarki a nan, ki gyara jikinki kin ji, sai ki saka kayanki ko ga wasu nan da na ijiye miki a gefen gado." "To mama, na gode," na amsa mata. Na shafe jikina da mai da turare mai ɗan karen ƙanshi, sai na shafa 'yar farar hoda a fuskata. Na ɗauki doguwar rigar leshin da ta ajiye mini akan gadon na saka. Ɗas kayan suka zauna mini, kace auna ni ta yi har da tsawon. Na juya na kalle ni cikin madubi, na rame sosai, amma barakallahu fihi, kyawuna na halitta yana nan bai je ko ina ba. Mace nake har mace, amma karen gidan wani gidan ma ya fi ni daraja a gurin mutane. Duk kyawun nan nawa na kasa auruwa. Na zama abar gudu, abar kyamata a gurin mutane saboda wata ƙaddara da ba ni na ɗora wa kaina ba. Na ɗaura ɗan kwalin leshin sai na ɗauki tawul ɗin na maida banɗakin na rataye, sannan na fito falo na same su. Daga mama sai Anti Fati a falon. Khalid da Mu'azzam da Gwaggo ba sa nan a wurin. Na ƙarasa gabansu na rusuna na gaida Anti Fati. Ta ce da ni, "Yaya jikin naki Khadija?" Na ce, "Na samu sauƙi anti." Ta ce, da har zan wuce asibitin sai na kira mama ta ce min, wai ai ga ku a gida an sallamo ku, Allah ya ƙara miki lafiya. Na ce da anti amin. Su kaɗai suka ci gaba da hirarsu, ni kuwa na takure jikin kujera na tattara hankalina kan talabijin. Duk da ba damuwa na yi da fim ɗin da ake yi ba a lokacin, amma na fake da kallo dai ya fiye min tsuru-tsurun da zan yi a cikinsu. Mai dafa musu abinci ya zo ya ce da mama ya haɗa teburin abincin, ta ce, "To muna zuwa." Ta dube ni ta ce da ni, "Mama na, tashi mu je mu ci abinci ko?" Kamar na ce mata na ƙoshi, to amma na san mama ba za ta ƙyale ni ba. Haka na tashi na bi su ɗakin cin abincinsu, kamar na nutse saboda kunyarsu, saboda duk a takura nake. Ƙarin kunyar tawa kuwa shine da na tarar da su Khalid akan tebur suna cin abinci. "Babana, kuna nan ne?" In ji Anti Fati. Mu'azzam ya yi murmushi ya ce, "Anti, yau wallahi ko karyawa ban yi ba, shi yasa na ji yunwa da yawa, kuma ina son zan ɗan fita ne, don haka na riga kowa zuwa wurin cin abincin. Kuma kin san akwai masu wasa da cikinsu a gidan nan, ina so na sanya musu ido ne." Mama ta taɓe baki, waye ga kanwa gaya manda baki, wai Khadija yake zolaya, sai ka ce shi cin abincin yake yi. Khalid ya ɗago ya kalle ni ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Masha Allahu Khadija, kin yi kyau sosai wallahi, dawo kusa da ni ki zauna, kin ga kujerarki dama ke na tsarewa ita." Na yi murmushi na ƙarasa kan kujerar da yake kusa da na Khalid na zauna, na ce, "To Khalid, na gode." Mu'azzam ya ɗago ido ya kalle shi ya ja tsaki yana girgiza kai. "To menene? Waye baya son ya zauna kusa da kyakkyawar mace? Ko kai ta zauna a gefenka, ai so za ka yi ko?" Anti Fati ta ce, "Sarkin tsokana, za ka fara ko? To ai shi ma ɗin yana da kyau. Baka ga shi matan ma ke rububinsa ba, ba shi yake bin su ba?" "A'a Fati, ki daina tarewa Mu'azzam faɗa haka, bar shi ya rama da kansa in zai iya," in ji mama kenan. Anti Fati ta yi dariya ta ce, "Yaushe Mu'azzam zai iya da wannan sarkin surutun? Kina ji gwaggwama ta ce saboda shi ne ba za ta fito cin abincin nan ba, sai dai a kai mata ɗaki saboda gajiyar da ita da ya yi da surutunsa." Ka ji gwaggwade, idan dai surutu ne, ai tafi ne.
Ita da idan ta fara jero maka labari har da na 'yan matancinta sai ta gaya maka, har wanda bai shafe ta ba ma bayarwa take yi. Ranar nan ina jin tana ba wa Khadija labari na da ni da Khalid tun daga ranar da aka haife mu har ya zuwa girman mu. Ai duk yanda aka yi Khalid surutunsa gadowa ya yi wajen Goggo, in ji Mu'azzam kenan. Abin kuma ya dawo tun mutunci kenan ko? Uwar tawa kuma za ka yi wa tsiya babana, in ji Antifati kenan. Mama ta yi dariya ta ce, ai maganinki kenan, ba kenan tare masa faɗa kike yi ba? Duk abin da suke yi ba na sanya musu baki, amma nakan ɗan yi murmushi wani lokacin saboda dole ne ma su saka ka dariya idan suka haɗu suna caftar su, babu abin da ya musu zafi. Mutane ne masu wayewa sosai, 'yan boko ne kuma waɗanda boko ya ratsa su. Daga matansu har ya zuwa mazansu. Ɗan zaman nan da na yi da su na gane cewa 'yan aƙidar boko ne. Komai nasu mai tsari ne da ban sha'awa. Ko bayan mun gama cin abincin mun daɗe a wajen muna hira. Sannan Mu'azzam da Khalid suka fita, ni da mama da Anti Fati muka koma cikin gida muka yi sallah. Sannan mama ta kai ni wani ɗaki a nan ɓangaren ta ce, Mama na ga ɗakin ki nan da za ki yi amfani da shi. Na ba da kaya kuma a ɗinka miki sai zuwa gobe ko jibi za a kawo. Idan akwai wani abu da kike buƙata sai ki yi magana. Ba na son ƙoran baki kin ji ko? Na kaɗa kai a sanyaye. Idan Mu'azzam ya dawo kuma da daddare sai ya kai ki kanti ki ɗan tsuntsunto wasu abubuwan da kike so da 'yan kayan kwalliya ko? Na sake kaɗa kaina a hankali na ce, to mama na gode, Allah ya saka da alkhairi. Bayan fitar ta ne na nemi bakin gado na zauna, duniya gaba ɗaya ta taru ta yi mini zafi. Wai, me mutanen nan suke nufi da ni ne? Akan menene za su riƙe ni har da bani ɗaki ba tare da sun yi mini bayanin komai ba? Idan ma don sun ji ko ni wace ce ne, ai ya kamata su yi min magana, su ji idan ina da ra'ayin zama da su ko bani da shi. Amma ba kawai a kama riƙe ni ba haka kawai. To matsayin me kenan ma suke zaune da ni? Ni duk sun riga sun caza mini ƙwaƙwalwata. Idan sun san wani abu ne dangane da ni, su gaya mini mana. Idan da suka je gidanmu ne aka faɗa musu wani abu a kaina yasa suke tausaya mini za su riƙe ni, to su gaya mini mana. Amma akan menene za su bar ni cikin duhu saboda ba ni da ‘yanci, ba ni da darajar ma da za a yi mini maganar akan kaina ko abin da ya shafe ni. Ban san lokacin da wasu hawaye suka soma zubo mini ba. Ko wace ce uwata a duniyar nan wallahi ta cuce ni, ta jefa ni cikin gararin rayuwa. Sai da na yi kuka na ya ishe ni na share hawayena na kwanta a gefen gadon na takure waje guda na rufe idanuwana. Abubuwa da yawa nake tunani, cikinsu har da Afnan. Tunaninta ya fi komai ɗaga min hankali. Yanzu yaushe rabona da ita? Yanzu ta yi kewarmu har ta gaji, ta kira mama da daɗi babu iyaka. Amma ba mu isa gare ta ba, idan dadinta ya mutu ya barta. Ni da nake raye, me yasa na kasa kai kaina gare ta? Me yasa akasi yake ta shiga tsakanina da ita? Na kyauta wa kawu Habu kenan? Yanzu ina tsare a wannan gidan, ta yaya zan yi na je wajen Afnan ne? Ko maganar makaranta ta ma ba su yi min ba, balle a ce daga makarantar na samu na sulale na tafi na ganta. Duk da ba ni da komai da zan kai mata, amma aƙalla na je dai na ganta ta ɗan ji daɗi. A kwancen ma da nake hawaye ne kawai ke zuba a idanuwana, ko damuwa ban yi da su ba balle na goge. Gefen filon da nake kwance ya jiƙe shakwab da hawaye na. Gaba ɗaya na ji ƙamshin ɗakin ya sauya, wani daddaɗan ƙamshin turare ne mai sanyi ya gauraye hancina. Na buɗe idona a hankali don na tabbatar wani ne ya shigo ɗakin, duk da ban ji motsi ko sallama ba. Anti Fati zaune na gani a gefen gado, buɗe idon da na yi na sauke su a kanta. Tana zaune cikin damuwa tana kallo na, ni ma na tsaya ina kallonta. Fuskata jiƙe take da hawaye. Ta daɗe ba ta yi magana ba, amma na tabbatar zukatanmu magana suke yi.
Saboda Allah ya sani ina jin wani abu akan matar nan. Da farko kamar da ta yi mini da wadda na sani ne, na biyu kulawar da take nuna mini, na uku kuwa bai wuce tausayin da take bani akan rashin haihuwarta ba, haka nake zato. Na sa hannu ina share hawaye daga kan fuskata, sannan na daure na ce, "Anti, tafiya zaki yi ne?" Muryarta a ɗan shaƙe ta ce da ni, "Khadija, zan je gida, akwai baƙin da zan yi ne zuwa anjima kaɗan, shine na shigo na ga ɗakin ki kuma na yi miki sallama." Bata ɗauke idonta daga kaina ba, na yi murmushi ina ƙoƙarin miƙewa zaune, na ji tana cewa, "Ki daina sanya damuwa cikin ranki, duk abin da kika gani yana faruwa kan ɗan adam ƙaddarar Allah ce, kuma kin san ƙaddara ba ta da magani ko?" Na kaɗa kaina, shi kenan. Sai ta gaba na bi ta a baya don na yi mata rakiya. Bata sake magana ba, bata kuma tambaye ni dalilin kukana ba, har muka isa wajen motarta. Na buɗe mata murfin motan ɓangaren da za ta shiga, ta shiga ta zauna, sannan ta ɗago ta kalle ni tana murmushi, ta ce da ni, "Na gode Khadija, Allah ya ƙara miki lafiya. Kuma Mu'azzam yana ƙorafi akan rashin son cin abincinki, ki daure ki ringa cin abinci sosai, kin ji mamana? Kin san ko ciwo ya warke yunwa ba ta bari a gane hakan. Magani ma bai cika aiki a jikin wanda baya cin abinci ba. Kin ji ko Khadija?" Na ce, "Na ji anti, ko yanzu dai ai na ci abincin, ɗazun ma aikin gasan da na ci ko? Amma zan ƙara dagewa dai insha Allahu." "To da kyau," ta ce tana murmushi, "sai yaushe za ki ƙara dawowa anti?" Haka kawai na ji ina yi mata wannan tambayar. Ta yi murmushin jin daɗi, "Idan kina so ma, gobe sai in dawo Khadija." Na girgiza mata kai na ce, "A'a anti, idan baki shirya zuwa goben ba, ki bari ranar da kika samu lokaci sai ki zo. Koyaushe ina da lokacin da zan iya zuwa, musamman idan ɗiyata tana son ganina." Ta yi murmushin jin daɗi sannan ta tada motar ta ta ce da ni, "Insha Allahu ma zan yi ƙoƙari goben in shigo. Allah ya tashe mu lafiya ya kuma ba mu alkhairi." Ta fara tafiya da motar ta tana ɗaga min hannu, ina ɗaga mata nima. Bayan fitarta na ji wasu sabbin hawaye suna biyo kumatuna. Ko me yasa nake son yaudarar kaina akan abin da bani da shi, kuma har abada na san ba zan same shi ba? Akan menene zan ƙallaba raina akan matar da ba dangina ba, ba jinina ba, kawai don tana nuna mini so da ƙauna? Idan ranar rabuwata da su ta zo, ba zan cutar da zuciyata ba kuwa? Na juya cikin gidan na koma masaukina, sai lokacin na tsaya ina ƙarewa katafaren ɗakin da aka sauke na kallo. Ɗaki ne babba, babu abin da babu a cikinsa. Ya sha kayan alatu iri-iri, har da kayan kallon da haɗaɗɗiyar home theater rediyo a gefe guda. Duk yanda aka yi shi ma ɗakin mama ne ta ce in zauna a ciki. Na rinƙa jinjina ƙoƙarinsu da irin yadda suke karrama mutane. Na shiga banɗaki don ɗauro alola saboda magariba ta kawo jiki. Ina cikin banɗakin ma na ji kiran sallah, don haka na fito kawai na gabatar da sallata. Bayan na idar da sallah ne na yi lafila raka'a biyu, sannan na zauna na yi addu'o'i na roƙar wa kawu Habu rahamar Ubangiji da sauƙin kwanciyan kabari. Ina ninke hijabi na ne na ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, na ce ƙofar a buɗe take. Aka turo ƙofar aka shigo, Mu'azzam ne. Na ɗaga kaina na kalle shi, a lokacin farin boyel ne a jikinsa, riga da wando ‘yar boda. Kansa babu hula, daga gani daga masallaci yake don carbi ne ma a hannunsa yake ja. Ya yi kyau sosai. "Kin yi sallah dai ko?" Tambayar da ya fara yi min kenan kafin ya ce komai. Na kaɗa kai, na yi sallah na amsa masa. "To, yaya dai, ina fatan babu wata matsala, ɗakin nan ya yi miki yadda kike so ko?" Na ɗago kaina ina kallonsa cike da mamaki. Ni na gaya masa ne ina buƙatar a bani ɗaki a gidansu? Kin yi shiru baki ce komai ba. Na yi murmushi. To, ɗakin nan ai babu makusa a cikinsa. Duk wanda ya samu kamarsa ai sai ya gode wa Allah, ballantana ni ‘yar cirani. Daga an bani ɗaki na ɗan zauna kafin na ƙara gaba sai kawai na ce wani abu bai yi min ba. Na faɗa haka ne don ya ce wani abu. Aƙalla zan gane ko me suke nufi don riƙe ni har da bani ɗaki. Amma maimakon ya ce min wani abu akan maganar da na yi, sai kawai cewa ya yi, Mama ta ce na gaya miki idan kin yi sallah ki fito, tela ya zo don gwada ki, kuma za mu fita anjima kaɗan insha Allahu. Ta gaya miki aiko? Na ce da shi ta gaya mini. Ya ƙarasa wajen rediyon da yake ɗakin ya kunna. Ina da kasuna, waɗanne kike son na ara miki? Ko za mu biya kantin kasuna akan hanya ne sai ki zaɓo waɗanda kike so. Sai ma na ji ya ƙular da ni gaba ɗaya. Na yi ‘yar ƙaramar dariyar takaici na ce da shi, ni ba ma'abauciyan jin kiɗa ba ce, shi yasa rediyon gidanmu ma sai ya shekara ban kunna ta ba. Cikin raina kuwa faɗi nake yi, wannan bai san me ke damun raina ba ne, na ganin jin waƙe-waƙe ai na nishaɗi ne. Ina na ga lokacin jin waƙe-waƙe da ɓacin ran zan ji ko da ciwon mutuwar kawu Habu da kullum yake ɗanye cikin raina ko kuma da rashin sanin makomata. Ya kashe rediyon ya dawo kusa da ni yana faɗin, ai ba kiɗa kaɗai ake sanyawa cikin rediyo ba, akwai kasunan wa'azi da karatun Alƙur'ani da waƙoƙin musulunci na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma ba kya so? Ina so mana, na ce da shi. To, ina da su, ai sai in ara miki, idan kuma ba ni da waɗanda kike so, sai ki yi list ɗin wanda kike so a nemo miki ko? Amma dai aƙalla ya fi mutum ya zauna shiru babu abin da yake yi. Ka yi kallo, ka yi karatu, ka saurari rediyo, duk waɗannan abubuwa ne masu ɗauke hankalin mutum su rage masa yawan damuwa da tunanin banza da wofi. Ya rage naka, me za ka karanta ko me za ka kalla ko ka saurara, haka ne? Na jinjina masa kai, alamar cewa eh, amma ban amsa masa ba. Na bi shi muka iske mama a falo, telan na zaune yana jira na. Na rusuna na ce da mama, sannu da hutawa mama. Ta ce yauwa Khadija, kin yi sallah ko? Na ce na yi mama. To, tela ne ya ce ya manta awon faɗin rigarki da na bashi. Shi ne ya kira ni yake tambaya ta, na ce kawai ya zo a gwada ki tun daga ki a gida. Na juya na kalli telan, daga ganinsa irin mutanen Ghana nan ne ko Senegal. Ya taso da abin awon a hannunsa ya nufo mu. Sai kawai ganin Mu'azzam na a gabansa, ya sa hannu zai anshi tef ɗin awon ya ce, na gani abokina? Telan ya ce to ranka ya daɗe, ya miƙa masa tef ɗin. Daga ni har mama tsayawa muka yi muna kallon Mu'azzam, mamaki ya cika ni, jira nake na ga ko shi ne kuma zai yi mini awon. Mama ki auna ta mana da kanki, ya miƙa mata tef ɗin. Mama ta yi murmushi ta ce, a'a sarkin kishi, to ai dama ni zai miƙo ma tef ɗin na auna ta. Ba shi zai auna ta ba, don kaji na ce zai zo ya gwada ta, don dai ya zo da abun awon ne a yi ya karɓa, saboda wancan ba awo na ba da shi, amma kaga ai har ya yi mata guda biyu kuma sun yi daidai, don dai ya manta ne. Ni kam har cikin raina sai ya burge ni, don kishin mace da ya nuna yana da shi. Wani shashashen namijin ma da kansa yake kai macen shagon masu ɗinkin kuma maza ne, yana tsaye sa auna ta ba zai damu ba, wai shi wayayye saboda tsabar rashin kishi da ƙarancin ilimin addini. Telan ya yi dariya ya ce, a'a, da gaskiyarsa fa hajiya, kishi ai abu ne mai kyau, amaryar tasa ce ko? Mama ta murmushi ta ce, a'a, wannan ɗiya ta ce, shi wannan waye san amaryarsa ma da lokacin zuwanta? Telan ya sake kallo na ya jinjina kai, Allah sarki, kuma fa wallahi sai da kika faɗi cewar ɗiyarki ce na ga kamar su ɗaya da yayan nata. Gaba ɗaya muka juyo muka kalli juna ni da Mu'azzam, lallai ma telan nan sai a bar shi, ko ta yaya ma zai ce ina kama da Mu'azzam? Kawai dai don ya samu abun faɗa ne. Sai kuma na tuna lokacin da Lubna da Ni'ima suke sharhi akan Mu'azzam, suka ce wai wallahi yana kama da ni, fari kawai zan nuna masa. Na tsaya kyam ina kallonsa, ina so na gano ta inda muka yi kama ni da shi. Kafin na samo amsar na ji mama tana faɗin, Khadija, matso nan na auna ki. Na yi azamar ɗauke idanuwa na daga kan Mu'azzam na juya gun mama. Sai da ta gama auna ni ta gaya wa telan ya rubuta. Ya yi murmushi ya mana sallama ya tafi, sannan ta juyo tana ce da Mu'azzam, babana sarkin kishi, anya kuwa matarka ba za ta sha matsatsi a gurinka ba? Ya yi murmushi ya juyo ya kalle ni, sannan ya juya wajen mama ya ce da ita, mama ai ba matsatsi ba ce, gaskiya ce kawai. Yaushe kawai mace za ta tsaya Wani ƙato yana kama ta yana auna ta, ai bai dace ba ko? Ta ce haka ne, gaskiyarka ne babana. Ana fara kiran sallar isha'i ya miƙe zai fita. Mama, zan je masallaci, idan na dawo sai mu tafi ko? Ta ce to, sai ka dawo babana. Har ya kai bakin ƙofa ya sake juyowa ya ce da ni, ki tashi ki je ki sallah Khadija, sai ki shirya kafin na dawo ko? Na ce da shi to. Bayan fitarsa mama ta ce da ni, so mu je mu yi sallah. Na sa an yi mana farfesun hanta da ƙoda da fate-faten dankali, idan kin idar da sallan sai ki fito mu ci abinci kafin wannan mai wutar cikin ya dawo, kin ji? Muka miƙe a tare, mama ta shiga ɗakinta, ni ma na shiga wanda aka bani. Na yi sallah na idar, ko cire hijabi na ma ban yi ba na fito. Na samu mama a falo, ga tiran abinci a gabanta. Ta ce maza ki ci ki sha maganinki kafin Mu'azzam ya shigo. Ba na son yi wa mama gardama ne kawai, amma Allah ya sani ba na son bin Mu'azzam ko ina. Hakan nan ma ban ga amfanin ɓata kuɗin sun da za su yi wajen yi mini siyayya ba, amma sai dai na yi shiru. Muna cikin cin abinci ne muka ji ƙarar buɗe gate. Mama ta ce, to ga abbanku nan da Khalid sun dawo. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wanda ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya hidimar ɗaukar min shirin a faifai Hamza Abubakar Malumfashi. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.